Idan mutum ya yi
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 13 watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445. Idan wa ba su manta ba, a wani lokaci muke karatu wanda muka sa masa take tarihi da rayuwa, wanda za mu yi tarihin fiyayyun halitta, su ne annabawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan karatu ya zo ne sakamakon inda Allah subhanahu wa ta'ala wannan ya karkace. Allah subhanahu ya tafi nisa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana labarin annabawansa mutanen kirki, sannan kuma ya umarce mu cewa dole mu koyi da waɗannan rayuwa nasu. To shi yasa muka ɗau wannan aiki domin mu gyara rayuwarmu da kuma halin da muke ciki a wannan ƙasa. Dole dole kowa a cikinmu sai ya daina ɗaukan tarihi a matsayin labari. Dole da ni da kai da ke da ita da kowa ya ɗauka tarihi a matsayin rayuwa. Sai da Allah subhanahu wata'ala bai kama tarihin wa'annan bayin Allah kaɗai don mu ji labarinsu ba, ko inda suka rayu ko abincin da suka ci kawai haka. A Allah ya kawo mana rayuwansu ne, ya ce mi rayuwa irin tasu. Kafin nan akwai wasu tambayoyi da wasu suka yi jiya akan cewa to wai yanzu muna so a daina yin zaɓe ne ga baki ɗaya ta yin dimokuraɗiyya? Sai muka ce musu eh. To sai suke cewa idan ba mu zaɓe ba wai arna za su dinga mulkanmu. Sai muka ce to ai ko ka yi zaɓen wake mulkanka? Arna suke mulkanka. Duk wanda ya gan shi a kujera a Najeriya yau, minista ne, kowane iri ne, ko ma wani kujera yake kai, to ba kan shi yake wa aiki ba. Yahudawa, Amerika da Faransa da Germany da sauransu yake wa aiki. Wani ya ƙara cewa a ko da an aje mutumin kirki, sai muka ce ai matsalan ba daga mutum ba ne, shi asalin matsalan daga demokradiyyar da ake yi ne. Duk malamin da ya ce ka je ka zaɓi wani a demokradiyya, ka ji tsoron Allah, ka ce malam ya ji tsoron Allah, malam menene hukuncin demokradiyya a musulunci? Dole ya ce maka shirka ne. Sai ka ce to an taɓa samun mafita da shirka? Ba su gane ba, ba wai shugabannin ba ne, a'a tsarin ne ya saba wa tsarin Kur'ani, ya saba wa tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Tsarin ne za mu yi ƙoƙari a canja, ba wai mutanen za mu yi ƙoƙari a canja ba. Mun sha faɗa mutane. Kuma wannan demokradiyya shirka ce, to yaushe shirka zai zama mafita ga musulmai? Kai ne fa za ka je kasuwa, kasuwa bai ja, sai ka zo ka samu malam, sai ce to ai sai an yi kaza kaza, kai ka wajen wani malami sai kun yi tsibbace tsibbace. To wannan shine mafita a rayuwanka? Sai haka mu abin da muke so shine kowa ya aje son zuciyarsa, kowa ya sadaukar da rayuwansa da dukiyansa akan wannan musulunci da kuma wannan yanki da ake kira na arewa. Muna ƙara jinjina maganan wancan malami da ya ce arewa tana neman mazaje ne, arewa tana neman wanda za su sadaukar da rayuwansu ne, za su sadaukar da kansu domin arewan ta ci gaba. Abin da yake nufi, wani zai sha dole, ba sai rayuwanka za ka sadaukar ba. Wala yau idan muka yi tawaye muka ce ba za mu ƙara yin zaɓe ba, ka ku sha na ba zai same mu. Ai 'yan Najeriya ka kasa su kashi 7 ko kashi 10, Allah kashi 2 kaɗai suke zaɓe, musamman a arewa. To me ya same mu? Ba abin da ya same mu.
To idan muka ce abin da muke so mutane su gane shine a daina zaɓen, domin shirka ne, ana fusata Allah. A daina yi. Idan aka daina yi, aka samu wani gingime ma arne ya zo ya ba mu wahala, to hankalin kowa zai shigo jikinsa. To lokacin aka ce ku zo a zauna a kawo tsari na shugabanci na musulunci, kowa zai zo. To me yasa malamanmu da wannan sarakuna, me yasa ba za su yadda ba? Me za su doge dole dole sai an dinga wannan kafirci, an ci da wannan demokradiyya? Saboda ba su sadaukar abin da suke samu ba. Dukansu da wanda suke mai Yahudawan aiki da karnukan demokradiyyar, da su wayannan malamai ka zama karnukan nasu, da wannan sarakuna ka zama karnukan nasu, dukansu menene? Wallahi duk harka ce ta kuɗi. A da ga ana zuwa wajen malamin ku akwai mishi tirelan shinkafa, kaga an gina masa makaranta, an gina masa islamiyya, masallaci, an sa mata tiles, an kawo gulob daga ƙasan waje, an sa ɗan ƙauye, shi kuma yana ta murna yana nuna wa jama'a an kai shi umara, ya je ya ci shinkafa kaza, kamar bai ci shinkafa a ƙasarsu. Ɗan ƙauye gaba ki ɗaya. Ai duk me yasa? Wallahi zaɓen da ake yi ne. To sun san me muke so mu yi. Idan muka ce jama'a a daina kafirci, a daina demokradiyya, to wallahi miyan gidansu ne zai taɓu. Dan ba ɗan siyasa zai ƙara kawo ko ₦50 ya ba wani malami. To wannan sadakarwan fa da malam Buruntin yake nufi kenan fa. A zo a zero selfish interest, ba ka da wani komai, kawai ƙasan ne, arewa ne a gabanka. Abin da ya kamata a zo a yi kenan. A zo a yi zaɓe, a ajiye mutane masu addini wanda za su je su ma mutane addini, watsi da wancan demokradiyyar, ba namu ba ne. To lokacin da za a wannan zaɓe, ya san bai samu ko sisi ba. Sarkin ku ba za a kawo masa mai Ghana must go ba, malaman ku babu Ghana must go. To su kuma akan wannan Ghana must go din sun yadda me a kashe rabin arewa masu ci da samun wannan kuɗin. Kaji asalin masifan da bala'in kenan. Asalin masifan da bala'i kenan. Kuɗin nan da suke samu ne da ɗan wannan abin da bai taka karya karya ba, wanda a lahira su nadama. To shi sai suka yadda gwara a kashe musuluncin, gwara kuma a kashe ɗan arewa, sai da su dai su ci da samun me, da samun ƴan canjin da suke samu. Don wallahi idan aka daina demokradiyya, na rantse da Allah ba wani ɗan siyasa da ya ɗauko ₦5 ya ba sarkin ku, ba wanda zai aiko da Ghana must go. To su sarakunan imanin su bai kai su cece musuluncin ba, bai kai su cece mutanen yankin su ba, shi ya gwammace a cikin da kawa yana amsa. To idan wannan dabbacin za mu ci gaba da yi, mu ci gaba da yi nan shekara 1000, ba abin da zai faru. Shi yasa duk wanda ya zo ya ce maka Allah kai mu 2027, ai za mu fito ne mu gaya mutane gaskiya. Duk wanda ya ce ka je ka yi zaɓen demokradiyya, ka ce malam me hukuncin demokradiyya? In ya ce shirka, suka ce to shirka ya taɓa zama mafita malam? Akwai da shirka ya taɓa zama musulmi mafita? Mu ajiye musu kayansu, ko Allah ya sa mu zuciya mai hankali, mu dawo mu sa addinin a zuciyarmu, mu dawo mu sa yankin a zuciyarmu. Ni ban taɓa ganin duk duniya dabba da baya son a yankinsa ba irin fa mutumin arewa. Shi fa mutumin arewa baya son yankinsa ne, ba taɓa dabba irin wannan ba sai shi wallahi. Ba abin da ya shafe shi, shi ɗan abin da ya samu kawai shi ya fi masa. Amma a ce a zo a gungumi a gyara yankin, na ba su yadda ba. Sai da abin duniya da suke samu, sun gwammace su mutu su bar 'ya'yansu a cikin bala'i, 'ya'yansu a cikin masifa. Don haka wannan shine abin da muke nufi. Ka daina jin tsoro wai in ba demokradiya ba arna su mulke mu, dama arna suke mulkan mu, annan ma ko dabbobi a cikin su. Ka daina cewa wai ba za samu shugaba na gari ba, kowa aka samu. Ba muna nan aka kawo sunan mai sunan Muhammadu ba, ta canja ko ta ƙara zafi ne? Yanzu wanda yake kai mai sunan shi Ahmadu, musulmi ko ba musulmi ba ne? Kuka kuke ko kuna jin daɗi? Tsarin ne malamai su yi kwana-kwana, sai ga wani malami ya zo yana kwana yana cewa ai wallahi ai wannan dai irin demokradiyyar ta Najeriya ita ce babu alkhairi, wato ta America akwai alkhairi kenan, ko ta Ingila tana da alkhairi kenan. Ka ga wannan malaman Abuja, wallahi ka daina an san karatu akan malaman Abuja. Jiya na ji wani malami na Abuja nan ya faɗa wani magana, kawai ne dariya. Wai cewa yayi, ai kun san wannan mataccen Tinubun ya je wajen tafsiri ko da ake a Bila, da ya je sai ya addu'a kawai, sai wani malami ko kuma malamin sunna fa, wai sai ya fito, to shugabanmu dai ya yi addu'a, wai ko kayi ko kaso shugaba ne domin an masa mubaya'a, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Tinubu da Allah mu baya kuka masa? Kuma fa ya san ba na mu baya malamin ba. Wai amma akwai bai'an mutane a kansa. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uban uban waye masa mubaya'a? Ka san ma'anar mubaya'a? Inda akwai mubaya'a akan Tinubu fa, ba ku isa 2027 ku ce za ku zaɓe ba fa. To kuma masa mubaya har sai ya mutu tukun kafin ya sauka. Wai amma sai tsabage rainin hankali, wai an masa mubaya, abun baya yana kansa. Shi yasa wallahi duk wani malami a Abuja siffansa guda biyu ne. Wallahi ba malamin addini a Abuja. Amma an gama gaskiya. Duk wanda ya gan shi Abuja yana wa'azi abu biyu ne, ko ɗan kasuwa ko mabaranci mai roƙo. Duk wanda ya gan shi Abuja, cewa kowanne ba, duk wani malami ya gan shi Abuja ya je kasuwanci ne, ko kuma ya je bara da roƙo. Wannan shi ne sifofin malaman Abuja, kowaye a cikinsu. Sai da lokacin da in ya zo karatu zai kallon mutanen me suke so, kawai sai a ba su. Magana addini babu. Waye ka taɓa gani Abuja ya sa kitabu tauhid ko ya sa littafin aƙida? Su ‘yan Abuja ba sa buƙatan aƙida ne? Da ku ji labarin Albani da ya je suka gan shi zo musu wa'azi ba, kakkaɓo littafin siyasa kawai ya fa ya zo ya ce to talaka suna yunwa kuma za ku tafi wuta, sai aka kashe speaker. Wai kai kai ba irin wannan ba. Wanda ake Abuja ko aka ka ce falalan sarka ne, to dan an tashi a miƙo maka shikenan. To shi sa in ka je Abuja ko kai bara ko kai kasuwanci, amma maganar malanta babu, ƙarya kake yi wallahi, baka isa ba. To ya zo amma Tinubu mu baya, kai ka jire ni hankali da Allah da cin amanan addinin Allah. In fa kai mu baya baka cewa har abada wa ma masa mubaya'a ne, amma ko 2027 in ya ga wani ya zo ya bashi gaya must go, sai ce me, sai ce ku to mubaya'an fa. Amma ina na ajiye labarin ai Allah ana zuwa malamin nan 2027 ya ce zai canja, Allah sai na nemo shi ce malam to kuma zaka cire mubaya'an da ke wuyanka ne, me ya faru? Duk da yayi dan dai ba a cire mubaya sai ya ridda ko? To ridda yayi da aka cire mubaya'an, maruwata kawai, mabarata kawai. Ku ajiye malinta ku je ku nemi kuɗin ku, ya fi muku alkhairi. Kun zo kuna kashe addini sai dan abin da za a ba ku bai fi kara ya karya ba. Saka wannan ita ce me maganar da muke yi. Tabbas muna da aƙidan cewa bai halatta mutum ya je ya yi demokradiyya ba. Malami ya ce ka je ka zaɓi wannan zai zo ya saɓa wa Allah, ya wa Allah shirka. Kaga ce a'a malam babu wannan karatun, sai dai za ka bani mausikan daga wajen Allah cewa in muka je lahira ba matsala. Amma kawai akan wani cikin cinja ake ba su kuɗin banza a nan duniya ka mutu ka bar shi. A kan shi ne fa suka iya yadda ƙasan ta gyaru, a kan shi ne fa suka iya yadda arewan ta zama arewa fa. Haba, ya kamata mutane mu ajiye wannan rayuwar dabbobin, lokaci yanzu ya riga ya wuce. Mu rayuwa ne ta me, ta mu gyara gobenmu, mu rayuwa ne don mu gyara ƙasarmu, mu gyara yankinmu. Wannan shine rayuwar da ya kamata mu yi. Amma ga cewa don rayuwar jakancin za mu gani duniya lahira ba za mu ga alkhairi ba wallahi. Malam yake cewa a cikin tarihin Annabi Ibrahim, je mun karanta, Malam ce zukirar nabiyyu lahi Ibrahim fi kitabillahi tabaraka wa ta'ala 69 marra. Annabi Ibrahim, kun ji irin falalan da Allah ya masa, kun ji irin yabo da Allah ya masa. Allah kuma sai ya ambace shi a cikin Kur'ani so nawa? So 69. Me Annabi Ibrahim ne yi? Za mu zo mu ji tauhidi ya tsar. Kai ma ka tsayar da tauhidin Allah a doron ƙasa, na rantsa da Allah nan da shekara miliyan ba za a manta da kai ba. Yanzu Dan Fodiyo akwai wanda zai manta da Dan Fodiyo? Ma ka zo kawai ka ci abinci da kaji ka wuce, to me amfanin ka? Ka mutu wata da ya manta da kai. Ga Annabi Ibrahim nan kullum sai ka karanta. Kullum me yayi? Tsayaye tsaye tauhidin Allah a ƙasa malam. Ba inda mutane za su ga haske a duniya muddin babu tauhidi a wannan ƙasa. Ai bala'in da muke ciki ne mana yawa. Ga shirkan 'yan demokradiyya, ga na 'yan ɗariku, ga na 'yan shi'a. Ba dole bala'in ya mana yawa ba. An raina Allah, ba mai ganin kiman Allah, ba mai ganin girman Allah. Mutane sun goma ganin girman mutane akan girman Allah. Malik ya cewa waqtilufa ahlul ilmi fi ismi abihi. Malamai tarihi sun saɓani a haƙiƙanin sunan mahaifin Annabi Ibrahim.
Fallazi zakarahu Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-aziz anna ismu abihi Azara. To su dai malamai suke saɓani ko? Allah yana saɓani ne? To da wa yake saɓani? Shi dai abin da Allah ya ce sunan me mahaifinsa sunansa me Azara. Duk wani tawili da zaka yi sai dai kai. Duk wani tawili da zaka yi sai dai kai. Akwai su da yawa suna nan suna ta tawili, suna ta tawili. Suna cewa wai baba abi yana zuwa da ma'anan me? Ma'anan kawu. To shi kuma Allah ban sani ba, Allah bai zai isa ya sa kawun ba ne sai ya sa abin oho. Suna nan suna ta tawilin sunayen. To mu kullum abin da muke gaya musu, shigan baban Annabi Ibrahim wuta, mu fa karatu ɗaya zo yake mana, shine me? Duk kusancinka da wani ko annabi ne, idan baka bi Allah ba ruwan Allah da kai. Mu karatun da muke ɗauka kenan. Idan ka ce ka dage ka ce ba baba Annabi Ibrahim ba ne, sai mu ce to yaron Annabi Nuhu yana wuta, ko shi ma Ibnu ba yaro ba ne, ko waladu ita ce asalin yaro. To haka tawili ce na banza mara amfani. To haka asalin suna baba Annabi Ibrahim, in ji waye? In ji Allah da kansa da ya halicci baba Annabi Ibrahim, ya ce me? Azara. Muko baka saka sauke mu a kaunan sunan ba sai in ka kawo wata aya an ce ba Azara ake nufi ba, to sai mu sauka. Amma in ba haka ba baka isa ba. Haka hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me? Ya ce Azara. To me na mutane? Ai babban bala'i ya kan ci akan ka kafa tunanin manzon Allah bai isa ba. Manzon Allah ya magana suka ji an haɗa an ce to akwai saɓanin malamai. Maganar manzon Allah ne ba wai ana saɓani a ɗauka ne ko a ajiye masa kayansa. Kuma an ji ana kiran kuma in an ce na masu imani sai ka ce me? Ga ka. Malai ya ce qala jalla wa ala, Allah yake cewa cikin Alkur'ani, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara. Ka tuna a lokaci da Annabi Ibrahim ya ce ma babansa mai waye? Azara. Haba ɗan ɗari kunna ma akwai rena hankali. Larabcin ma da suka ce sun iya ba su iya ba. Ka duba ya ce li abihi sai ka mai badal. Haba kuma an jima su ce sun iya larabci. Ya ce lokacin da ya ce ma mahaifinsa abi, da Allah ya nan ma ya isa, sai ka mai suna Azara, mahaifinsa Azara, don ka san mahaifin nasa ne Azara, ba kawunsa ba ne. Ba kawunsa ba ne. Suna cewa wai dole sai an ce walidi wai shine baba. Ina ka taɓa samun wannan larabci da Allah? Ina ka taɓa samu? To kuma da yawa wasu ma fa wanda ba su karatu sosai ba ko kuma babu aqida, shi yana ganin fa idan Allah ya magana dole sai an samu wasu mazaje sun ɗan yi magana akai, ko idan manzo Allah magana hadisi dole sai an samu wasu malamai sun zauna sun yi shawara. To ga ɗalibai da yawa suna ta faɗa a kwata. Wai shi ma ya fara samun a shakka a zuciyarsa, anya baban Annabi Ibrahim nan ne Azara? Tsabagen rashin hankali. Allah ya ce abu, manzo Allah ya ce abu, ko wani malami ya zo ya ja larabci ya ka tatsuniyan banza da wofi mara amfani, wai zuciyarka ya fara kaɗawa. A ba malam, baka yi imani da Allah ba ne? Qalu sami'na shine fa siffar sahabban fa, shine siffar masu imani. Saboda haka idan Allah ya ce abu, manzo Allah ya ce abu, kulle kunninka kawai ka wuce abinka. Idan ka ce saɓani za ka bi, a duniya ba abin da ba ya saɓani ba. Har a cikin musulmai ma an yi saɓani, Allah nawa ne? Eh, Tijjanin Allah nawa ne a wajen Tijjani? To ba saɓani ba ne? Ai haka ne, har Allah a cikin musulmai sai da aka yi saɓani. Shin Allah nan guda nawa ne? To wantana kuma wata matsala. To komai da ka sani a duniya daman ba za su bari ba sai an kame, sai an kawo saɓani a ciki. وكذلك جاء في السنة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, haka a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi yake cewa yalqi Ibrahim abahu Azara yawmal qiyama. Kaji ma fa a nan manzon Allah ya ce Annabi Ibrahim zai haɗu da mahaifinsa, sai bai shiru ba, sai ce me? Azara. Amma kafirci ya sa mutane sun yi imani. Ya ce Azara yawmal qiyama, a ran tashin kiyama, wa ala waje Azara qatratun wa ghurba wa ghabra. Yake cewa a cikin fuskan annabi, baban Annabi Ibrahim akwai mai kura, an yi an fata-fata da shi malam. Allah fa kenan, shi fa Allah ba dan dangin kowa ba ne, ba ruwan Allah da nasabanka, kawai in ka bi shi ka bi shi. Wannan jan kunni ne fa, Idan kai musulmi baban kafiri, in aka ji lahira aka za a ɗauko uban nan naka futu futu, mala'iku sun sama sama da shi malam. Baban waye wannan? Baban Annabi Ibrahim. Dan Allah ma baban Annabi Ibrahim wannan, kai baban ka ya sa mu gemun sa me ruwa ya nutsu ya bi Allah. Darasin da muke ɗauka kenan. Hatta Ahlus sunna sai kayan wannan hadisai ba suna kai hadisan ba ne dan wai baban annabi ga a'a, suna so su karantar kai aqida ne cewa duk kusanci mai kusanci da mai kusanci idan bai bi Allah ba ba shi da amfani a ran tashin kiyama. Shi yasa Allah bai tsaya a wajen Ibrahim kaɗai ba, Allah ya kawo maka matan annabi waye? Nuhu, da matan annabi Lutu, da yaron annabi waye? Annabi Nuhu. Ka duba ga kusanci da suke da shi, amma Allah ce ina bai amfani da su da komai ba. Ka duba kuma ga kusanci, Allah ya buga maka misali da matan Fir'auna, mijinta waye? Allah ne mai zaman kansa ba, amma ita ta bi Allah. Allah bai ce a'a to ai ke ba zan kula da ke tun ga mijinki kafiri ne, ba ruwan Allah da wannan. Allah ya ɗauke ta ya gina mata gida a aljanna tun a nan duniya. To ka yi fam kanka ruwa, ba wani maganan cewa babanka ne malamin ko shugaban izala ko na ɗarika ko wace ce, ba ruwan Allah da wannan. Aikin babanka daban, aikinka waye? Aikinka daban. Duk limancin babanka, duk ilimin babanka, kai ma je ka nema ka kama gabanka, domin kabarin babanka daban nashi daban. To abin da kullum wannan hadisai suke nuna mana kenan. To ƴan ɗarikuncin da suke ta surutu kawunsa kawunsa, gaya mana kawun nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka mun san su ko? A kuma duk Allah ya gaya mana makomansu. To me na buƙata kuma ka ce manzo Allah ya ce inna biyu abaka, ka ce kuma kawu ne. Bayan Allah ya faɗa maka kawunsa Abu Lahab yana ina? Yana wuta. Abu Talibin Allah ya faɗa yana wuta. To me yasa ga ka mana ɓoye? Wanda ya imani a cikin kawun manzo Allah yana aljanna, su Abbas. To me ne suka ce mana kawunsa ne? Kuma yayin wannan tawilin ma sai mu tawili, sai mu ce mutumin shi ma da ya zo tambayin manzon Allah ba baban mutumin ake nufi ba. Shi ke magana ya kare ko? Cewa inna abi wa abaka, sai mu ce to duka ba baba ake nufi ba, ana nufin me? Kawu ne. Kuma ga san hankali ba zai ɗauka ba, zai zama hadisin ba shi da amfani kenan. Kuma idan ya gama kora hadisin baban manzon Allah, to na maman manzon Allah za ka yi da ita? Ita ma ummi ba ummi ake nufi ba? An ta ake nufi? Haka ba zai yi ba. Ƙarya ne kawai da son zuciya. Saboda haka in wannan hadisai mu abin da suke karantar da mu shine me? A'a, shiga taitayinka kawai. Aikin babanka daban, ko annabi ne, kai ma aikinka daban. Idan ka kuskura babanka annabi ne baka bi ba, wallahi ba zai amfana kai da komai ba. Kuma wannan manzon Allah ya shi a aikace, sai da kira ƴarsa Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, yake ce mata ki tambaye ni a cikin dukiya na abin da yake so. In ke kuskura muka je lahira baki bi Allah ba, ba abin da zan iya miki. Kake gani ne sayyidu walad Adam, ba abin da zan iya miki. Kowa ya tanada ma kansa ne kawai. Ba za ka je lahira kana tunanin ai ga wani ga wani ba. Ku duba yake yin ɗari kuma matsiyata ne sai suka ɓata addinin. Sai aka hana ka kai addini, aka mai da kai bawa, kake ta hidima, sai a ce maka je lahira wai za a cece ka, za a saka a ajiyu. Haka aka samu nisin gangan ba kawai ya zo. To wai aba an ce za a ceto a lahira ba. Ka ji fa. Shi ba zai sallah dan iska zai zama. Me yasa? Saboda an ce akwai ceto a lahira. Akwai wanda ya ce ma an ce ma limamin anguwa zai ceto. Na ce to Allah sarki, kai yanzu ba za ka yi sha'awa ka cece wani ba? Kai ka ce tsammani dan iska za ka mutu kenan sai dai kai a cece ka? Ai abu ce ta alfahari a ranar tashin kiyama. Kai ma ka zama bawan Allah mana, ya zama wasu daga cikin zuriyanka kai za ka cece su, ba alfahari ba ne? Kamar fa kai ne fa, sai dai ka ce Allah ya ba ku ba mu. Kaga wani abu san me yake yi ba. Alhaji Allah ƙara, Allah ƙara, a ƙaro mana. Shi bai je ni ma ya zama Alhaji shi ma ya bayar ba. Aka mutuwar zuciyar mutane ya kai fa lahira. Kawai an ce masa ai ga wani zai sa wasu a ajiyu shikenan, ba zai ba Allah ba. A dan iskansa zai zauna. In an je kawai na tunanin Tijjani zai tashi da riga in ya ko sai mu ga uban da zai ba sa riga. Sai mu ga to amma suna ba mamaki da kun tambaya mana su. Da in yasin ne ya zo mutuwa an sa riga a cikin kabarinsa ne ko kuma ya za a iya samu a lahira. Da sai su ɗinka sai a sa a cikin abin sai a tafi da shi. In ya tashi ko sai ya tashi da ita. Sai haka wannan shine idan ya zama baban Annabi Ibrahim ya shiga wannan hali sai da yawa Allah kafirci, duk duniya ba wanda ya isa ya sha. Ba ayan Qur'ani ba ne Allah ya ce inda annabawan su ma su yi ba daidai mai Allah ya ce. Allah ya ce zai bata al'amuran su kuma zai musu abin da yake mutane.
To sai kai za ka zo aikinka ya ruɗe ka, za ka zo babanka ya ruɗe ka. Na ga ce ai babana shine limamin kaza. Ana ba san me kake yi ba. A lahira babu ce ma Allah babana ne limami, babana ne annabi, babu kawai. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Mutane ba sa ganewa ne. Shi sa ka tsaya ka kama addini malam, ka yi addini, in ma ceton za ka yi, ka yi da kyau. In ka je lahira Allah baka dama, kakanninka suka mutu a ɗari ka Allah ya sa ka ɗan abin da kamata ka dage kenan. Amma ba ka dinga sake jiki kullum kai za a cece ka ba, kai kuma ba za ka ceto ba kenan. Ya ce fa yaqulu lahu Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce masa, alam aqul laka la ta'sini, kai babu ban ce maka a nan duniya ka bi ni ba, kakka saba ma abin da na zo da shi. Wallahi duk wanda ya kuskura bai bi manzon Allah ba, baka bi abin da malamai suke faɗa maka ba, na rantsi da Allah a lahira sai ka tsinci kanka a cikin wannan hali. Dole ne, babu makawa, zaka zo kana mai cizon ɗan yatsa, la ya laita ni a'a ya Abdul mujrim ko
قال لي لم أتخذ فلانا خليلا.
to a nan ba ma tukun ya ce da ya sani ya bi sunnan manzon Allah ko. To haka za a yi.
لا يملك
Dole dole kawai ka tsaya ka bi abin da saƙon manzon Allah ya zo da shi, shine zaman lafiyanka. Amma ka tsaya kana ta wani kwana-kwana, kana ta tunanin akwai wani mai haddan Qur'ani a gidanku, wata lama dan musabaka ne, amma ka dage akwai mai aikin Qur'ani a gidanku zai cece ka, zai kaza, kana yaudaran kanka ne. Baban Annabi Ibrahim ga abin da Annabi Ibrahim zai ce, babu ba na ce kar ka saba wa Allah ba, ba na ce ka saba wa abin da zo shi ba. Fa yaqulu li Ibrahim alayhi salam, fal yawma la a'sika. Ku ji nadama mara amfani. Sai ce me baba, yau ɗana ba zan saba maka ba. Aikin banza, aikin hofi, nadama a filin kiyama. An ce ka tsaya ka koyi Qur'ani, ka tsaya ka koyi sunna, ka tsaya ka yi aiki da sunna, sai kai girman kai, sai ka je lahira ka ga wuta sai ka ce kai, ni fa ban saba ma duk wanda zai mun wa'azi ba. Haka za a faɗa a lahira. Yawma yattabi'una da'iya la iwajala. A ranar Allah zai kawo wani ɗan saƙo ya ce jama'a ku biyo ni. Allah ya ce kowa zai bi shi, ba wanda zai girman kai kan gare. To da ta yi a nan duniya da fi maka alkhairi ba. Lahira kowa zai zo a ce gugu wancan, dukkan mu za mu bi shi, babu mala'u a wajen, babu shugabanni, kowa bi zai yi, amma bin da ba zai yi amfani ba. Na rantse da Allah wannan ya shiga taitayinka. Kaga dai baban Annabi Ibrahim ne, to ko Annabi Ibrahim yawa Allah shirka, wannan halin zai shiga. Wantana kai, balantana kai, balantana mu, waye kai? Wata na aka buga danginku, aka je kakanka na biyar ma katan mushriki ne, masu bautan tsumbumbura ne ina gani. Allah aka matsa. Kaga kana ɗaukar kanka wani abu, ba kowa ba ne kai malam. Darajanka da mutuncinka addininka. Wallahi in kana so kai daraja kai kima a duniya da lahira, ka tsaya kai addinin nan. Idan kana so ka shiga wulakanci, ka zama kaskantaccen dabba, to ka bar addinin, kai abin da kake so. Kun da ji abin da baban Annabi Ibrahim yake cewa, inda ha yaqulu Ibrahim salawatullahi wa salamuhu alayhi, ya rab innaka wa'adtani alla tukhzini yawma yub'asun. Sai daga hannu ya ce Ubangiji ba haka muka yi da kai ba. Allah ka yi alkawari ba za ka mai wulaƙanta ni a ranar tashin kiyama ba. A cikin suratul Baqara karanta za da Allah yake cewa masa alkawari ya sa shi a cikin mutanen kirki duniya lahira. Sai ya ce ma Allah wa ayyu khizyun akhza min abi abad. Sai ya ce ma Allah to wani wulakanci ne fi wulakanci babana yana wutan jahannama. Ai babu wulakanci malam. Shi yasa babanka a nan duniya in ka tabbata mushriki ne, yana buga ƙasa ko yana kai wasu a buga musu ƙasa ko yana tsubbace tsubbace, tun a nan kawai ku tsaya ku yi ta ta ƙare. Kakka yi duk a zuga ka a ce ai wala ta qul ma ufin ko a lahira za ka yi asaran shi. Ba daɗi fa kana musulmi kana mumini a je lahira kana aljanna ka ɗauki yin babanka wutan jahannama. Wallahi babu daɗi, ba wanda zai ce yana son haka. To ya za ka yi a nan duniya? Za ka me tsaya da babanka kawai ku yi ta ta ƙare.
Kana gani ya shiga ka ce baba daina kawai. Ku yi ta ne kawai kirki, ba magana rashin kunya. Baba ka daina shirkan nan, in ka ci gaba da yi wallahi wuta za ka tafi. In an so a kira ka ɗan izala mai zafi ko mai za a kira ka a kira ka. Mutane ba son ka suke yi ba fa. Wai me suke so ka yi? To ka ɗan guba ba a hankula ba, to a ɗan daina dai, babu kyau dai wannan, an wuce wannan. Shigo babanka ya ci gaba da yi, sai an je lahira ba wanda zai ceci babanka. Babu. Annabi Ibrahim ka duba ya kasa cecen babansa, sai kai? Ko sunanka ne a Qur'ani? Shi fa sai da aka ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila fa. Wata soyayya ce da mutane biyu kaɗai suke iya, mutane uku ba sa iya yi. Haka Allah ya riƙe Annabi Ibrahim, amma kun ji a lahira wannan soyayyan bai amfanan ma babansa komai ba, wannan kusancin bai amfanan ma da babansa komai ba. Shi yasa in kai karatu, in ka san mahaifinka da mahaifiyanka 'yan shi'a ne ko 'yan ɗarika ko masu tsubbu ko 'yan bori, ka je fa ka zauna tun a nan duniya ku wanye. Kar ka jira wasu gobe, kar ka kalli mutanen anguwa wai za ka rashin kunya, fita batun su, wannan matsiyata ne. Don an ji lahira in za a sa uwarka a wuta ba su ce ya, su ma cewa za su yi a sa ka hadda ita, su dai a sa su aljanna. To babu tsayawa, kana ganin mahaifinka yana shirka, ka je tun yanzu ku yi ta. To duk wani bala'i da zaka faɗa a duniya bayan shirka ne, wallahi bayan shirka ne. Na sha buga misali, na sha buga misali, mutane hayu sun kasa gane sharrin wannan shirka. An karanta hadisin, an karanta ayoyin, amma ina nake cewa da za a samu mutum ya zo nan garin ya bi kowane gida ya raba mana miliyan ɗari ɗari, amma sai ya zama yana bugun ƙasa yana tsubbu, to wannan ba shi da alkhairi duniya lahira. A samu wani mutum ya bi gidajen nan duka ya yanka mu, amma sai bai taɓa wa Allah shirka ba, wancan da ya kashe mu gabaki ɗaya ya fi wancan a lahira. Ka duba ga wannan bala'i. Da macen da ta je ta yi zina da azumi, ta haifo yaron, ta yanka yaron, da mace ta je kullum sallan dare take yi, amma tana da malamin tsubba da take zuwa, na rantsa da Allah wacce ta yanka wancan ta fita a wajen Allah. Wannan fa shine bala'in shirka. To muna cikin bala'i a zamanin sai zama shirka ya fi komai sauƙi. In ka ga mutum yana shirka ma har jinjina masa kake yi. Aiki za ka samu a kira ka ce to kai ba za ka zauna a haka ba sai ka tashi. Me tashin? Sai an kai ka an maka tsubbu, an ba kaza, an ba kaza, wai in baka tashi ba za a dan ƙofar da kai. To shi kuma ina Allah yake lokacin? Ka cire Allah a rayuwanka. Ba 'yan bala'i sai 'yan kasuwa, 'yan aikin gwamnati. Yau yau ya fara aikin gwamnati fa yau, amma ya je an mishi wanka da rubutu, an bashi abin da sai da promotion. Ka ji bala'i da masifa. Shi yasa duk abin da za ka yi, duk yanayin da za ka shiga a duniya, ba ka yi ba wa Allah shirka. Saboda na rantse da Allah, idan ka je lahira ku taɓa wa Allah shirka ba, duk abin da kai wallahi za ka shiga aljanna. Wallahi za ka shiga aljanna. Ba wani malami ya fito yana cewa gwara 'yan bindiga ba da 'yan bidi'a da 'yan bidi'a, mu da ba su gane ba. Gwara 'yan bindigan da 'yan bidi'a. Shi wani ɗan bindigan in ya zo ƙarshe me zai maka? Daman za ka mutu ko? To sai ya kashe ka, ba ka huta ba. Shi ko ya sace maka imaninka, ya sace maka tauhidinka, ya sace maka aƙidanka. Za ka je lahira ne ba kai ba aljannan Allah. Ku ji abin da Allah zai faɗa ma Annabi Ibrahim. Kai ka san baka sai Allah ya yi wannan hiran ma da kai ba. Amma ku ji abin da yake cewa, fa yaqulu lahu lahu, sai Allah ya ce ma Annabi Ibrahim, inni haramtu janna alal kafirina. Ni Allah mai aljanna na haramta ma kafirai shiga aljanna. Karatu ya kare ko bai kare ba? To me yasa ka kai wa Allah shirka, kai wa Allah kafirci? Ka guje ta kawai, shine zaman lafiyanka a duniya. Malai ya ce fallazi jaa fil kitabi was sunnati ismu abihi Azara. Abin da ya zo a kitabu wa sunna, in kai mumini ne, ba dan bid'a ba, ba zindiki ba, shine sunan babansa Azara. Sai dan kai zindiki ne, ba kai da Qur'anin ba. Shi yasa ba dan shi'an da ya sai da Qur'ani. Shi ma dan dariƙa sufin ne mai kaƙidan nan, ƙarya yake da Qur'ani. Sai da Qur'ani duk wani mushriki sai ta mai alfasul ta bayyana shi, duk wani mushriki ka sani. To yasa babu mai yadda da Qur'ani da sunna wallahi sai Ahlus sunna, Ahlus sunna na gaske, ba salafi malam. Saboda in kana mazhaba ne, ƙungiya ta me kai Qur'ani za ta me Warware mazhabanka. In kungiyanci kake yi, wallahi Qur'ani sai ta warware kungiyancinka. Duk wata barna kake sai Qur'ani ta warware. To shi zaka ba wanda yake miƙa wuya ga Qur'ani sai waye? Sai mai imani, mai cikakken imani. Shi ne yake cewa qalu sami'na wa ata'na. Abinda Qur'ani ya zo shi, sunnan manzon Allah ya zo shi ne me azara. Duk wani kullu da ka je ka dawo kai ta wasu larabcin kana nan kai ta shafa. Mu da ba mu aje magana Allah mu ɗauka naka ba za mu aje ba. Wal mashhur fi kutub al ansab wa fi kutub ahli kitab anna ismu abihi tarikh. Abin da ya shahara a littafin Yahudu wa Nasara, Bible, Taura da Injila, shine sunan baba Annabi Ibrahim Tarikh. Domin Rom da littafin su ai shi Isra'iliyat ana ɗauka ne idan ya zama ba a samu a Kur'ani ba, kuma bai ci karo da me abin da ke wajenmu ba, kuma sanin shi bai shafi aƙida ba, to sai a ɗauko Isra'iliyat. Za ka mu wajen babu wani saɓani da aka samu. Sunan baban shi Azara Azara. In ka ce me yasa, in ce Allah. In ka ce me yasa, in ce ga abin da manzon Allah ya faɗa, shikenan. Kai kuma in ka sa kamo wanda ya kai matsayin Allah da matsayin manzon Allah, in ka kamo sai in ajiye ra'ayi na, amma ba kamo ba fa, to duk su zaka sai ka je kai ta yi. Wa qila inna Azara ammun li Ibrahim. A cikin littafan Yahudawa, littafan Taura suke samun saɓani su ma, wasu suke cewa sunan Azara sunan kawun ne. Wa huwa allazi rabbahu, kuma shi ya abin nan ɗinsa, shi ya rene shi. Fasammahu aban, sai yake kiran shi abi, liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa amur rajulu sunnu abihi. Manzon Allah yake cewa kawun mutum yana ɗaukar matsayin mahaifinsa. Ai har kaka ma yana ɗaukar matsayin mahaifi. Me yasa da kuma sai mana kakansa ake nufi? Har kaka yana ɗaukar me matsayin mahaifi. To me yasa ba ɗan ɗarikan da ya zo ce mana a'a ba kawunsa ba ne, menene kakansa ne? Kuma ka ce kawunsa ne, ai ka faɗi. Ai kusancin ake so a nuna maka ba ta da amfani. To kuma ka ce kawunsa ya shiga wuta, to kusanci ya amfani? Ka sun ce ta zauna. Karatun da ake so ka sani kenan, shi kusancin baya amfani. Shi yasa ka ɗauka littafin Nawawi ko sharhin Muslim da ya zo babu ya buga, yake cewa babun da kusanci mai kusanci bai amfanin mai mushriki, ya fa koro hadisan. Abin kawai da ake so ka ɗauka a karatun kenan. Yake cewa ya'ani ka abihi fasammahu aban min babin ihtirami. To zaka yi kiran kawunka ka kira shi baba dan me? Dan girmamawa. Wa zahir minan nususul qur'anil karim, zahiri a nassi, kasan sai mai imani yake da nassi, sai wanda zuciyar shi babu guba, babu munafunci yake da nassi. Abinda nassi ya zo da shi, malai yake cewa anna Azara abun sarihun li Ibrahim salawatullahi wa salamuhu alai. Abinda Allah ya ce Azara shine babansa, abinda manzon Allah ya ce Azara shine babansa. To in ba munafunci a zuciyanka ba, mene wani saɓani a ciki? Da wa aka yi saɓani? Da Allah aka yi saɓani ko da manzon Allah? Malam, mutane munafunci a cikin zuciyarsu. Ya je ya kukuba larabcin shi, ya gani da larabci ake addini. Yawanci yan ɗari kuma sha faɗa abin da ya halaka su ai larabci ne. Suna ganin larabcin su ya isa ci gyaran Alkur'ani. Za haka dole ka miƙa wuya. Abin da Allah ya ce Azara shine baban Annabi Ibrahim, abin da manzo Allah ya ce Azara shine baban Annabi Ibrahim, karatu ya ƙare. Akwai dalilin da ya fi wannan ƙarfi duk a duniya ne? Ka ji mamakin mutum, wasu ya sauka a nassi, wasu ya je da kwata tsuniya ya riƙe. Kuma har ahlu suna fa yana cin musu da kai. To ai an samu saɓani, a'a ba babansa ba ne. In ka ce in ji waye, sai ce ai Larabawa. Kai fa kana ce masa Allah fa, shi muna ce maka mai wasu. Da tsawagen mutuwar zuciya da munafunci ke cikin zuciyar mutane. Yace fa jama'a ba'du ahli ilmi hadha bi qawlihim la'alla ahadul ismaini laqabun wal akhar ism. Wasu malamai suna zuciyar sai kasa natsuwa dan munafunci ne, wajo sai sun haɗa abin guda biyu. Wancan fa ahlul kitab aka ɗauko sun faɗa, to me namu da su? Su za mu gaskata ko Allah? Ai kai Ahlus sunna ne mai imani malam, kana zuwa kawai aka ce baba annabi, ba sunan baba annabi ba me, sai ka ce Azara, karatu ya kare. In ya ce me yasa, ka ce Allah ya ce. Me yasa manzon Allah ya ce. Kuma wannan saɓani ba samu shi a wajen sahabbai fa, da yake su mutanen kirki ne masu imani, su duk abin da Allah ya ce imani suke da shi. Sai wannan yan bayan lalatattu Suke zuwa da me wani mizani mara amfani, suna ta auna maganan Allah da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yakunu ismu Azar wa laqabu Tarikh. Malaman da zuciyarsu babu musulunci da ƙarfi su suke ta wannan, wasu su ce ai Azar, wasu ce Tarikh. Wannan duk shirman banza, shirman hofi ne. Ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai sauko da wannan ba. Abinda Allah ya sauko baban shi Azar, abinda manzon Allah ya faɗa baban shi Azar, katu ya ƙare. Sai dai idan kai munafiki ne, zuciya akwai munafunci, sai ka tsaya kana me, kana gwalangwalon. Amma shi mumini shikenan. Yace aul aks, wasu malamai suka ce a sunan baban Tarik, sunan lakabin Azara. Wannan duk karatun su ne, mu bai shafe mu ba, ba abin da ya damu da wannan. Malai ce au yakuna lahu akthar min ism. Wasu suka ce to ai mutanen baya, musamman Larabawa, mutum ɗaya yana samun sunaye kala kala. Hatta a yau a cikin wasu ƙabilu za ga mutum yana da suna mai kala kala, musamman Bayarabe. Bayarabe yana iya samun suna guda uku: akwai na baba, akwai tradition, akwai na mai na turanci. Larabawa duk suna samun wannan. Hatta malam Bahaushe da sauransu da Fulani, duk yawanci yare suna da wannan abun. Sai ga sunan mutum mai kala biyu. Yanzu misali, in aka haife ka kai ne farko a gidanku, sai aka sa maka sunan baban mai gidan, sai ka ji ana kiranka mai baban gida. To haka su ma Laraba sun rayu akan wannan. Ya ce wa ayyan kana la yahummu kathiran. Malam ya ce ko ma ya ne shi bai dame mu ba, ko ma ya za a ce laƙabi ne, wace ce wace ce, mu dai ga abin da Allah ya ce, mu kuma yan ƙalu sami'ina wa ata'na ne, ba ruwanmu da wani jefe-jefe, a je can a shiga can a shiga can. To wannan shine sunan mahaifin waye? Annabi Ibrahim. Ku duba, Qur'ani yana da salo. Salon Alkur'ani shine in ya tashi ka maka kissa, ka maka abin da zai amfane ka. Shi za ku ga ba a kira sunan mahaifiyarsa a nan ba, saboda Allah bai daura zai maka wani amfani ba. Duk abin da za faɗa a Qur'ani na kissa akwai amfani da zai maka. Babansa ne ya kafircewa Allah, sai Allah ya kawo maka labarin, kai ma ka sanin in babanka ya kafirce ma Allah, ba ruwan Allah da kai, mutumin kirki ne. Shine kawai karatun fa da mutane suka kasa gane. Kuma haka ya ce ke baka saka canja ba, baka saka canja ba. Duk hidiman da kai wa musulunci, idan baka shiga musuluncin ba, sunanka arne in ka mutu. Mutane sun kasa ganewa. Sai ga musulmi arne ya mutu, sai ga yana cewa ya ma humanity aiki. Nan kasan muke zaune ku, Queen Elizabeth ko matsiyaciya ta mutu, wasu ga musulmai suna samun saɓani. Ka duba ga rashin hankali, wai saɓani ma ake samu, wai mutuwan arniya. Yan da suka ce a ita ma jikan annabi ce, Ahlul Bait ce, ta gina masallatai, ta tuna kaza kaza. Ka ji fa, ka duba ga halin mu fa. A nan su Olowolo da wannan arnan kuɗin suka mutu fa, wasu da su aka samu yancin Najeriya, wai sai gaji musulmi na tantama, anya musu anya yan wuta ne. Wallahi duk arnan da ya mutu kai tunanin anya dan wuta ne, wallahi kai ma arne ne, wallahi ba musulmi ba ne ka, saboda kai shakka a cikin addini. Shi kuma ba a shakka a cikin addini. Yasa dole mu samu aqida salima ta Qur'ani. Idan mutum ya mutu arne, ya mutu arne, ko da babanka ne. Shine karatun. Babu wata dan mujamala a ce ba dan rage, ai babana ne. A'a, ba wannan karatun. Ko da mamanka ce ta mutu a arniya, sunanta arniya, kuma tana da aka sa da aka bai ake mata azaba, in kai shakka a wannan, kai ma ka zama arni, ka fita a musulunci. Malamai, addini ba abun wasa ba ne, addini Allah ne. Inda Allah yake so addinin haka za a yi, inda ya karanta haka za a yi, ba inda kake so ba inda nake so ba. Dole mu miƙa wa, shine ma'anar musulunci. Abinda Allah ya faɗa shine, abinda manzo Allah ya faɗa shine, babu wani kwana-kwana. Ba ka nuna cewa ai ya kamata ai kaza. Ba addini da ra'ayi, ba a addini da ra'ayi. Allah nan shi kaɗai ne, la sharika lahu. Da ya tashi halittar duniya da ƙasa bai nemi shawaran kowa ba, ba wanda ya taya shi. To abin da yake so a yi shi za a yi. Zaka dole mutane su gyara aƙidar su. Kakka yadda oganka a wajen aiki a ofis yana maka albashi mai kyau, shi shiga gaba aka yi maka promotion, kawai ya zo ya mutu, sai ka je gidan wai kana nema masa gafara. In an maka ce to ai shi ma mutum ne, ka zama arne, ka fita a musulunci. Sai kai ma kanka abin da kake kai kana me, kana kokonto a ciki. Saboda haka shi yasa mu kai ne za mu faɗa, mahaifin Annabi Ibrahim arne ne, dan wuta ne. Mahaifin manzo Allah arne ne, dan wuta ne. Ba abin da ya shafe mu, ya maka daɗi kai maka daɗi. Abu Lahabin dan wuta ne, Abu Talib dan wuta ne, kuma ba ma ƙaunar su, ba ma son su. Shine aqidar mu na musulunci. Amma wallahi ka sauka akan wannan ka ce la ilaha illallah, baban manzon Allah ne kaza, kai ma ka zama arne, ba ka da amfani.
Aqida dole mu tsaya inda Allah ya ce ai. Shine ma'anar musulunci, babu karkatawa, babu wani controversy, kana wani dan matsa kana kaza, san zuciya kenan. To kaga ko tun da mu aqidan mu akan iyayen manzon Allah, ka san babanka ba zai mutu yana bokawo masa sallah ko? Allah ko da kai muke yawon da'awa muka san babanka boka ne yana buga ƙasa, sai ya mutu kace zo mu yi sallah, mu ce ba ma arne sallah. Karatun za mu ga maka kenan, ba ma yi wa arne sallah. Wannan ita ce aqidan mu. Yasa duk wani boka da ya mutu, wallahi muka san boka ne, wallahi ba za mu masa sallah ba. Kai muka gane mutane ba su gane addini ba ma, za mu je wajen gawan mu ce ku yanzu arne kuke wa sallah, sai duk abin da zai faru ya faru. Mu da ba san addini ba ne. Ba zai ga mutum ya buga ƙasa ya mutu, ba sai a ce ai malami ne. Ina malinta yake? Daman manzon Allah matsafi ne? Manzon Allah da mu tattara mutane ke buga masu ƙasa? Da wani mushriki yanzu muka ce malami ne ya mutu. Kana da ka Allah da yake, mutane ba san addini ba. Ba san addini ba. Akwai wani abu da ya faru a Nijar kawai ina ne, wai yan daba sun ishe jama'a, wasu gwamnati ta taro bukaye da yan tsubbu, wasu za su shiga cikin lamarin tsara. To ba gwa ɗan daban da wancan ba? Na rantse gwara ɗan daba da mai tsafi. Shi wancan bai ma Allah shirka ba, duk abin da ya je lahira in Allah ga dama ya yafi masa, in ya ga dama ya ƙyale sa. Amma kai kuwa ka so ka je da shirka, na rantse da Allah, Allah ba zai ƙyale ka ba. Ko shakka babu, Allah zai maka azaba ne, kuma ba kai ba shiga aljanna har duniya na dai. Shi yasa in kana so ku haɗu da Fir'auna, wata la Fir'auna labarin shi ya buge ka a Qur'ani ko? Fir'auna nan ka ji shi wani oga ne, sai ka ji kana so ku haɗu, to kai shirka kuma kar ka tuba, ka gabiya kan haka, to za ku haɗu da Fir'auna in Allah yadda. Saboda haka abin da ya zo zahiri shine baban Annabi Ibrahim sunansa Azara, kuma lalle bai musulunta ba, kuma lalle yana cikin ɗan wuta. Wannan shine aqida. Annabi Ibrahim wannan maganar ya taɓa mutuncinsa? Ha, bai taɓa mutuncinsa ba. Saboda har yanzu yana cikin annabawan da muka fi so. Har yanzu inda za ka taɓa Annabi Ibrahim ko ka ci mutuncinsa ko ka zage sa, a musulunci za a cire maka wuya ne. Kaga shi Annabi Ibrahim daban, mahaifinsa waye daban, wala taziru waziratu wizra ukhra. Wannan shine karatun. Ba ruwan Annabi Ibrahim da hannun babansa yake ciki, kuma baya taɓa mutuncinsa, baya taɓa kimansa. Sai haka ba mu taɓa kaji mun zagi Annabi Ibrahim ba, ba za ka taɓa cin mun ji mutuncinsa ba. Shi yasa nake gaya ma jama'a, yau da za a samu wani ya kira ni arne ko ya kira ni mushriki, ni a wajena bai zage ni ba, ba zagi ba ne. Ɗan ƙarshen zamani ne in aka ce mutum wai arne an zage shi, wallahi ba zagi ba ne. Kawai za ta zo ne in duba ina aikin arnancin, to sai ya dame ni sai in daina. In ba na yi fa, ba abin da ya shafe ni. Shi sa ce mutum arne, ce mutum mushriki, ce mutum ɗan bidi'a, wannan ba zagi ba ne. Wani siffa ne kake haɗa shi da shi. Kuma yanzu shi yasa mu ƴan shi'a ba zagin su muke yi ba. Ƴan ɗariku masu komai Allah ne, masu salatu fati, ba zagin su muke yi ba, mu kafirta su muke yi. Mu ba zagin su muke ba wanda muke zagi. Domin na zage shi za mu je lahira a mana hisabi. A kafirta shi muke yi, arne ne ya fita a musulunci. Arna da muke zane su a Najeriya ba zagin su muke yi ba. Mu ba wanda muke zagi, a'a kafirta su muke yi. Wannan shine karatun. Ba wai muna zagin wani ba wanda ya san mu zage shi. Mu ma mu ji da kan mana. A kafirci kai ka zama arne. Ɗan demokradiyya da muke kiransu mushrikai ba zagi ba ne ba. Shirka suke wa Allah, shi sa muke kiransu mushrikai. Wannan shine karatun. Sai haka mun ba wanda muke zagi. Babu wanda muke zagi. Kawai muna ga me hukunci sai da kasawa mai aqidan Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun kuma wallahi mai wa Allah alƙawari, ko babanmu ne ya saba ma Qur'ani aqida, wallahi sai mun kafirta shi. Mu ba yan son zuciya ba ne. Mu aqida mu irin ta Annabi Ibrahim ne. Aqida mutum ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kai da ana addini da son zuciya ko da rufa rufa, manzon Allah ba zai faɗi wannan hadisin ba. Amma kawai yau wata ila wasu sun baka aure ko an baka masallaci, ana ta saba wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ta saba wa Allah, wai ba za ka iya magana ba. Wasu idan kai magana za su kore ka a masallacin. Ina aqidan naka yake? Ina tauhidi na Annabi Ibrahim din? Ina yake? Ba a daga ma duk wani maɓannaci kafafa. Da wai malan sun fa duba, wai miyan gidansa yake dubawa.
Za ka sha ruwan jahannama kuwa, tunda ka fifita miyan gidanka akan addinin musulunci. Kakka yadda ka zama masu compromise, kakka yadda ka zama masu ɗaga kafa, wai babanka ko kawunka ko kuma sarkinka mushriki ne, wai dan ya baka ya kana son yar, in aka zo ana maganar shirka, ana maganar buga ƙasa, sai ka dinga ɗan kwana-kwana kana wani sassautawa, wasu da kai ƙwace yarsa, ko aiki ya baka sai da kai ƙwace aiki, ko shago ya baka sai da kai ƙwace shago. Oganka wajen aiki dan shi'a ne, to wai kan abu ana maganar shi'a saka ce a ku daina, ba ku fahimta ba ne. Sai da me yasa? Sai da aikin da ya baka. Wannan baka cikin tauhidi, baka cikin aqida irin ta manzon Allah da Annabi Ibrahim. Kuma Allah ummatan ka yi ya ce ka yi aqida, ka yi tauhidi irin na Annabi Ibrahim. To yan uwa, ina maganar karatun da muka yi? Ina maganar kisan da Allah ya mu a Qur'ani? Ina maganar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Mu fifita rayuwar duniya, rayuwar banza, rayuwar gobe, wacce gaba ki ɗaya bata wuce mai kiftawan ido ba, ta ƙare. Wallahi kai ka san ƙarya kake yi, ka ci amanan addini akan kuɗi da za a baka, akan matsayi da za a baka a ƙungiya, ka karya hadisin manzon Allah, kuma in ka zo mutuwa an ce Allah maka rahama, kuma Allah maka rahama. Wallahi ƙarya kake yi, wallahi ka yi kaɗan, kana cikin bala'i da masifa ne. Shi ba daga kafa, duk inda ga ana shirka, musamman a gidanku, ka miƙe tsaye kawai, ko shirkan ta fita ko kai ka fita a gidan. Ba magana wani ɗan kafa, ai mahaifiyanka ce, za a ce kai mata rashin kunya. Wallahi ba ka son ta ne, wallahi ba ka son ta ne. Za mu zo mu ji Annabi Ibrahim inda ya dinga bin mahaifinsa. Haka ake yi. Babanka maci haramun ne, a'a, kakka yadda ana kawo kaji kuna dannewa, sai kai shiru, kana cutansa ne, ba son sa kake yi ba. Kowa a cikin mutum ya zama mai gyara, ya yi gyara daidai gwargwadonka. Amma ana barna sai tsabagen mutuwar zuciya da munafunci da rashin imani da Allah, sai ka ce a'a, wai kai ba ruwanka, ai kowa kabarinsa daban. Haka addini ya karantar da kai? Inda akwai wannan tunanin, to ina za samu annabawa kenan? Suna nan ana barna a gabansa, kuma yana dama ya magana, ba za a duke shi ba, za a zage shi ba. Wa wai tsoro yake ji, wa kar a ce shi mai tsanani ne, kai a kyame shi, kai a kore shi a masallaci. Za a ga tsanani a kabari kuwa. Za ka dole kowa sai ya gyara addinin Allah, addini ba na gidan kowa ba ne. Sai haka dole ka yadda ka tsaya a addini irin da Allah ya ce a yi addini. Dama mutane za su zage ka, za a suke ka, za a kore ka a ƙungiya. Masallaci in ba naka ba ne dama za a falfale ka. To ba gwara a fitar da kai a masallacin ka je ka huta a lahira ba? Amma a haɗa baki da kai a kashe addinin Allah, kuma ba in mutuwan za ka ba, dole sai ka tafi. Kuma su masu ƙungiyan nan fa in ka kai wani shekaru za a mai ajiye ka ne, ko wani ya taso a ɗauko shi. Kai ba ka ci amanan musulunci, kuma ba za ka iya zuwa kai gyara ba, saboda ka ɗora mutane akan barna. Sai yasa mu tsaya mu yi addini, addinin Allah ne, shi zai saka mana, shi zai ba mu tukuici. Mutanen duniya barna suke buƙata, mutanen duniya ba addini suke so, mutanen duniya ba gyara suke so ba. Kar ka biye musu, ka tsaya kai da'awa daidai ƙarfinka. In aka ce daidai ƙarfi, ba wai ka gaban naka shiru ba fa, a'a, ka tsaya kai magana, ka ce wane wannan bid'a ce, wannan shirka ce, wannan kafirci ce. Shi yasa wallahi duk wanda yake da'awa, ai mun sha faɗa, wai ka zo kana da'awa wa amma baka iya cewa shirka da kafirci, wallahi nan wasan kokoyo kake, baka cikin ma malamai masu da'awa, domin baka ɗauko ma anya annabawa ba. Kawai a kira ka malamin islamiyya, shi kuma ga alkhairi. Ka tsaya iya juzu amma ka taya yaran mutane, kai dakatar su juzu amma in sun gama ka kawo wasu, na rantsa da Allah zaka shiga aljanna, ya fi maka sauƙi. Amma ka sa kafanka a cikin layin malinta, kana da son duniya, kana da tsoro, wallahi zaka hallaka kanka ne. Yawa dole mutane su gane Annabi Ibrahim ya ishi mu abun koyi. Ba shiru ya ga mahaifinsa ba, bai kyala mahaifinsa ba. Ku ji a lahira ma sai da ba mahaifin wa'azi, sai da ya tuna masa, ya ce ba na ce ka saba mun a duniya ba. Amma shi kenan muka ce kowa ya rayuwa ba ruwan kowa da kowa, wannan rayuwar mu ba za ta yi kyau, ɓarna zai yawa a ciki. Malik ya cewa nasha'atu Ibrahim, tasowa Annabi Ibrahim. Kamar yadda muka ce, da abin da Allah ya ambata a Qur'ani to ya so ya amfana da kai ne shine. Yanzu mun ji mahaifinsa, ba mun ji mahaifiyansa ba. Ba daidai ba ka zo ka samu malam ka ce malam to me sunan mahaifiyansa, fara ce ko baka ce, kaza kaza. Wannan isgilanci ne ga addini, ba shi da wani amfani, ba shi da wani mafita. Ko ka tsaya inda Allah ya tsayar da kai. Ga tasowa Annabi Ibrahim.
Malai ce nasha Ibrahim salawatullahi wa salamuhu alaihi fil Iraq. Annabi Ibrahim ya taso a ƙasar Iraki, Iraq ta yau. Shi ya ga wannan yankin Sham da sauransu, yanki ne da nan annabawa da yawa suka rayu. Malai ce fi bi'ati wathaniya. Annabi Ibrahim ya tashi a cikin environment, a cikin mujtami'a ta masu bautan gumaka. Kaga in kai ne ko ai ba wa'azi ko? A nan ya tashi fa, tuqaddisul asnam, suna girmama gumaka, aka yi tashi a ciki. Malai ce wa ta'buduha min dunillahi tabaraka wa ta'ala. Wayannan mutanen Annabi Ibrahim suna bautan gumaka, suna barin Allah subhanahu wa ta'ala. Bal qila, wasu malamai ma suke cewa innahum kanu sha'ibatan ya'buduna ash-shamsa wal qamara wal kawakibi wa ayyan kana. Wasu malamai suna da ra'ayin cewa mutanen Annabi Ibrahim da ya taso a cikinsu, mutanen da suke bautar mai asa'iba, aka ce asa'iba shine wanda suke bautar rana da wata. Wasu malai ce to kuma wanne ne? A duk mushrikai ne ko? Dan ka san muna cikin zamani ne mutane ba san me shirkan ba. Wai ita shirka wajen demokradiyya da wajen malaman ɗan ɗariku, in aka ce shirka wai shine wanda ya sa gunki a gaban sa ya me? Ya sa gunki a gaban sa ya me? Ya sujada. Wai wannan shine kaɗai mushriki. Wai amma wanda ya ce la ilaha illallah wai ba mushriki ba ne. Sai aka ji wancan zindiƙin na Abuja, wancan waye sunan shi Makari, sai ya fito da wani munna na munafukai zindiki, yana cewa ni ba na kafirta mai la ilaha illallah. Wai mutum ya ce la ilaha illallah wai ba zai kafirta shi ba. Sai ka tambaye shi babin da aka buɗe a littafin fiqh, babin ridda, ita mai amfanin ta? Wa yake ridda ba mai la ilaha illallah ba ne? To sai tsawagen munafunci ne, wai shi ba kafirta mai la ilaha illallah. To sai demokradiyya da malamai masu son zuciya sai suka ajiye la ilaha illa, suka ajiye cewa shirka shine wanda me yayi bautan gunki face to face. Wa amma idan ka ce la ilaha illallah, ka je wajen boka, ka sa laya, ka sa goro, kai tsibbace tsibbacen ka, wai ba a kiran ka mushriki. Wai me yasa? Wai ka ce la ilaha illallah. Ba wannan jahilci kenan. Wannan jahilci ne, su kansu ba san ma'anar la ilaha illallah ba. La ilaha illallah wata ƙofa ce ta shiga musulunci, amma kuma ƙofar fitan yana da yawa. Yau in na ce la ilaha illallah, an jima sai na ce Annabi Isa Allah ne, suna na me? Arne, ka fita musulunci, ba wani aje a dawo. Ka ce Allah ma kai guda biyu ne, wani ya ce biyar, wani ya ce miliyan ne, arne ya fita a musulunci. Wani ya ce ga wani mutum an masa wahayi bayan manzon Allah, arne ya fita a musulunci. Wani ya ce ga wani magana ta fi Qur'ani ko ta daidai Qur'ani, arne ya fita a musulunci. Hanyar fita musulunci suna da yawa. Kana kasuwanci, kana aikin ofis, ka je aka baka sa'a, kai ma ka fita musulunci, ka zama arne. Kalmar shahadan ka in zaka shekara 3 kana yi ba ta maka amfani ba, in zaka yi sallah kana yi ba zai maka amfani ba. Shi yasa nake jin haushi wanga dan shi'a yana azumi. To azumi kake? Ko wai masu cewa komai Allah wai zo na azumi, wai da shi ake shan yunwa. Yanzu an su shawara, wallahi ya ci abincinsa ba, don wallahi Allah bai an san azuminsa. To malaka cewa kowanne ne fa ibadatuhum li asnam ja'a an-nafsu alayhi fi kitabillahi tabaraka wa ta'ala. Bautan gumaka da suka yi, littafin Allah ya zo ya mana bayani. Qur'ani ya zo ya mana bayani akan bautan gumaka da suka dinga yi. Malaka cewa zukira anna aba Ibrahim salawatu wa salamu alaihi kana najjaran wa kana yanjuru al-asnam. Shi baban Annabi Ibrahim din Azara shi ne ma mai saka kame, shi yake saka ga gumakan gabaki ɗaya kenan. Kai ko babanka ne yake me yake buga ƙasa, kuma idan gwamnoni sun zo ta kan ɗinka ake turo miliyoyin, to da Allah za ka yi mishi wa'azi? Ta wace kai mutane ba sa ganewa ne, shi wannan abin addu'a ake tsakan dare, ƙarya ne mushriki. A gwamna kai zai turo ma kuɗin, kuma duk kajin da za a kawo da akuyoyin ta hannunka za su zo. Kuna jan kaya a gidan kuna hutu, ko sai dai ya ce ni mai ba dai muna jan kaya ba, haka zai faɗa. Sai tsabagen shi sanin addinin Allah. Amma Annabi Ibrahim aka ce babansa ne yake sassaka game gunkin gabaki ɗaya. Wa kana ahyanan yutiha liwaladihi Ibrahim.
Wasu malaman tarihi suka ce wata ran shi ya kasance Annabi Ibrahim idan baban ya saka wannan bishiya, ya saka wannan gumaka, sai ba Annabi Ibrahim ya amuruhu an yabi'aha, sai umarce shi je sayar da wannan mai gumakan da ya sassaka. In kai ne ya za a yi? An haɗa wata rubutu da wata laya an ce kai ma Tinubu. Allah, an ka ji wa'azi za ka saurare mu? A ce ma ba san me suke yi ba ne. Sai da za ka je ne a baka mai lafiyoyin kuɗi ka dawo. Annabi Ibrahim ko idan aka aike shi je sai fa yakhruju biha, sai ya ɗauki wannan gumaka sai ya tafi. Wa huwa saghirun ila suq. Shi Annabi Ibrahim tun yana yaro fa Allah ya shirya da shi fa. Tun yana ƙarami Allah ya shirya da shi. To sai da kowanne gumaka ya kama hanyar kasuwa. Fa yunadi bin nas, amma ya je kasuwa ga abin da yake ce mutane, man yashtari ma yaduruhu wa la yanfa'uhu. Wa zai siya abin da zai cutar da shi ba zai amfani da shi ba? Gunki zai amfani da kai? Amma zai cutar da kai ko? Sai da zai haramta maka shiga aljanna. Laya da guru da rubutu da ake sha, me zai maka? Cutar da kai ba zai amfani da kai ba. Wani zai ce ai rubutu akwai mai kyau, ai daga mai kyan ne kuke tsallake a kowa wanne mara kyau din. Shi yasa gwara a bari tun farko a huta, ba sai ma ka saba da shi ba. Wa kana ahyanan yazhabu biha ila al-ma. Wata ran Annabi Ibrahim sai da Allah ya sa shi akan fitra na tauhidi, sai ya ɗauko wannan gunki sai ya kai ta bakin ruwa. Fa yaqtisu ra'saha fi ma wa yaqulu ishrabi. Sai ya ɗauka kamfata ta cikin ruwa, sai ce kai gunki sha ruwa. Ah, to an ce shi ke ba da ruwa ko? Shi ke ba da kaza, shi sha ruwa. Mutakiman salawatu wa salamuhu alai. Sai da hikima da Allah ya masa, yana so ya kure wannan gunkin ne, ya nuna ma cewa mutane gunkin nan ba ta da amfani wallahi. Gashi ita ma in ishi take ji ba za ta iya sha ba. Ai mun da tarihin Larabawa ko? Larabawa a cikin sako da yake saka ga Allah shi da dabino. Dabino ya samu, ya mulmula ya mulmula ya yi Allah, sai ya kama hanya ya tafiya. Yana zuwa wani garin yunwa ta kusan hallaka matsiyaci, sai ce kowanne Allah ya cinye. Kaga Allah ba. Sai cinye Allah. Ya ce in ya dawo garin Madina ya samu wani dabino sai ya haɗa wata Allah. Kaga hankali ba zai ɗauka ba. Akwai wani shi kuma dutse yake samu irin ƙasan yashin nan, sumul ɗin nan mai kyau. In yake sai ce ga Ubangiji na, sai je mata sujada, mata sujada. Yana tafiya hanya sai ga wata katuwar dutse mai kyau da ya fi wancan, sai ya da wancan, sai ya ɗauki wannan. Shi yasa shi mushriki zaka duba ba shi.
Kun fahimta? Sai da Allah ya maka muhimmancin da'awa a musulunci. Sai Allah ya fara maka labarin Annabi Ibrahim da da'awa kai tsaye. Allah ya fara maka labarin Annabi Ibrahim daga mahaifiyar shi, an shayar da shi da kaza, an yi da kaza, an yi da kaza, Allah ne bai kawo maka. Saka wannan abin da muke duba kullum a cikin kisan Qur'ani kenan. Idan Qur'ani ya zo ya faɗa abu, ka tsaya a wajen. Kai tuntuni a cikin wannan abin da Qur'ani ya faɗa shine shiryan take ciki. Amma ka yau kanka karambani, ka wuce gaba, ka ce a'a, kai ba za ka yadda ba sai an ga maka sunan mahaifiyansa, sai an ga maka abincin da yake ci, sai an ga maka garin sa ko wuta ko babu, ko akwai kuɗi ko babu. Wannan duk Allah bai ɗaura maka ba. To haka nan za mu dakata an Allah yadda. Abin da faɗa dai Allah mu ladansa, abin da kuskure Allah ya yi mana. Na'am, akwai mai tambaya?